Ita wannan dukiya da kake ganinta, ko a hannun wa ka ganta, Allah a Qur'ani ya ce kuɗi na ne. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allahu akbar.
الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Wa atuhum min malillahi. Allah ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da yake hannunku ya baku ajiya. Allah ce ku ba su. Ciyarwa, taimakawa, amfani da dukiya, wato wata ƙofa ce da Allah ya buɗe, wadda aka buɗe zuciyarsa, wallahi shine kawai yake kallon wannan ƙofa. Kamar wani mashiga ne da aka yi dandaso, aka yi layi, ana ture-ture za a shiga, sai aka buɗe wani backdoor, mai kuɗi sai aka ce zo ka bi ta nan. Duk wadda aka ba shi kuɗi haka aka mishi. Sai dai in ya ce a nima layi zambi, to shikenan sai ya tsaya a layi. Jama'a mun gane? Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku ajiya. Daga dukiyar Allah da ya ba ku ajiya. Misalin ciyarwa da dukiya da yake hannun ma'abucin dukiya, mun taɓa buga wannan misali. Kamar wani mai kamfani ne ko wani mai gidan mai ne misali, yana da gidajen mai mallakarsa, sai ya ce wa manajansa, duk ɗan uwanka na jini idan ya zo ka bashi lita 5 kyauta. Duk wanda ka bashi lita 5 kyauta, kai ma kana da lita 5 kyauta. Idan wani a anguwanku ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Idan ka ga wani wadda ba yi da hali ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. In ɗan acaɓa ya zo, ka bashi lita 5 kyauta. In ka ga mai nafef ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Ya lissafa waɗanda za a ba su kyautar lita 5-5 da waɗanda za a ba su 10-10. Amma kuma duk wadda ka bashi 5 ɗin, kai ma kana da lita 5 naka. Yanzu man da yake gidan man nan in duk ya ƙare a rabarwa, manaja yana da asara? Ta shafe shi? Shi ai rabawan ma gaba ta kai shi, tunda duk lita 5 da ya bayar, shi ma na da lita 5. Wallahi haka ciyarwa yake. Wallahi haka ciyarwa yake, sai dai kawai in Allah bai buɗi zuciyarka ba. Wallahi haka ciyarwa yake. Kaga yanzu wannan manajan ai shi zai yi ta ƙoƙari yana ɗan lallekawa ne, ko ma zai ga wani ɗan acaɓa, tunda yana zuba mishi shi ma akwai nashi. Jama'a kun fahimta? Yanzu in wannan man ya ƙare a gidan mai, shi manaja yana da asara a ciki? Ina ajiya dama aka bashi, amana aka bashi ya kula da shi. Wallahi haka ciyarwa yake. Haka ciyarwa yake. Kamar babban ɗan kasuwa ne da yake da manyan sto-sto na shinkafa ko masara ko duk wani abu da za a yi amfani da shi, sai ya ce to duk wadda ya zo nan ya nemi a taimake shi, ka ba shi buhun shinkafa 5, kai ma ka ɗauki 5 ka ajiye. Duk wadda ka ba shi 5, kai ma kana da 5. Yanzu manaja kan ba zai yi ta ƙoƙarin jama'a su yi ta zuwa ba ne? Saboda shi ma gwargwadon zuwansu yana ba su gwargwadon abin da zai samu. Yanzu idan ya ba da sto ɗin nan duka, manaja ya yi asara? Tun daga nashi a ƙasa? Jama'a mun fahimta? To haka ciyarwa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fa fazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah har abada ba za ku taɓa ganin saɓanin haka ba. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce dukiyar wani bawa bata taɓa tawaya saboda sadaka da taimakon jama'a. Wai a ce taimako yake yi, wai taimakon ne ya karya shi. Annabi ya ce zan rantse da Allah haka ba zai taɓa faruwa ba. Zai faru?
Zai faru ba. Ba zai faru ba. Mai bayarwa baya rasa. Mai bayarwa baya rasa. Ma naƙasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba, Annabi ya ce, saboda sadaka da kuma taimakawa bayan Allah. Mun karanta hadisin Bukhari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sashi da suka fifita akan sashi, ai waɗanda suke wadata ne, wadda suke da wadata ne, waɗanda suke ciyarwa daga raran dukiyansu. Waɗannan da ba su da shi suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ƴan uwanmu masu dukiya sun kwashe lada duka sun bar mu, duk abin da muke na ibada tare muke, su kuma suna da dukiya suna taimakawa da dukiyarsu, mu ba mu da ita. Annabi ya ba su waɗansu ayyuka da in sun riƙe, ya ce za su risko waɗanda suka sha gabansu na bayansu, ba za su kamo su ba. Masu kuɗin da suka ji su ma sai suka zo suka fara waɗannan ayyuka da Annabi ya nuna musu. Suka sake komawa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk tasbihi da kace mu yi, tahalili, tahmidi, duk ayyukan alkhairin da ka nuna mana, su ma mawadatan nan sun zo sun fara yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Jama'a, mun fahimta? Idan Allah ya baka dukiya, idan Allah ya baka dukiya, babu wani abu da za ka yi ka ji ɗanɗanon dukiyan da zaƙin dukiyar kamar ka taimaki jama'a, kamar ka taimaki jama'a da ita. Annabi ya ce duk wayewar gari Allah kan saukar da waɗansu mala'iku guda biyu su yi addu'a wa mutanen duniya. Mala'ikan farko yakan ce, Allahumma a'ati munfiqan khalafa. Allah, duk wanda ya ciyar ya taimaka, Allah ka maye mai gurbin abin da ya taimaka da shi. Ɗayan sai ya ce, Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah, duk wanda ya riƙe ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Addu'an za ta karɓi ko ba za ta karɓi? Za ta karɓi, za ta karɓi. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah? A cikin ayyuka, a cikin mutane, wa Allah ya fi so? Ayyuka, wani aiki Allah ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbun nasi ilallahi, ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Mutumin da ya fi soyuwa a gun Allah shine wadda ya fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ilallah, mafi soyuwan aiki a gun Allah, Annabi ya ce, sururun tudkiluhu ala muslim, shine farin ciki da ka shigar ma wani musulmi. Ba sai ya ce maka Allah ya saka da alkhairi ba, ba sai ya maka addu'a ba. Annabi ya ce abin da ake buƙata, ya ji daɗin abin da ka mai, ya ji daɗi. Annabi ya ce to ka sha kwana. Sururun tudkiluhu ala muslim, farin ciki da zaka shigar ma wani musulmi. Aw takshifa anhu kurba, Annabi ya ce ko kuma ka yaye mishi wani damuwa da yake ciki. Aw taqdiya anhu daina, ko ka biya mai bashi, wani bashi yayi nauyi a kansa, ya hana shi sakat, baya jin daɗi, to ka je ka biya mishi wannan bashi. Aw taqdiya anhu daina aw tatruda anhu ju'a, Annabi ya ce ko kuma ka kori yunwa ga barinsa. Idan ka dubi duk abin da Annabi ya lissafo, galibin su duk kuɗi ne zai yi a wannan aiki. Koren yunwa ba da kuɗi za a kore ta ba? Biyan bashi ba da kuɗi za a biya ba? Yaye mishi wani baƙin ciki da takaici da yake ciki. To Annabi ya ce irin waɗannan ayyuka su suka fi soyuwa a gun Allah. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamah. Duk wanda ya ɗaga ma wani musulmi wani takaici a duniyan nan, wani damuwa, wani baƙin ciki da yake ciki, sanadiyarka sai baƙin cikin ya tafi. Yanzu akwai wadda ba shi da lafiya, magani aka rubuta mishi, takaddan tafi sati a hannunsa bai sayi maganin ba. Da yawa.
Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, Annabi ya ce duk wanda ya yaye ma wani mumini wani damuwa daga cikin damuwoyi na rayuwar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi kuma Allah ya lamunce mishi zai yaye mishi wani bakin ciki daga cikin bakin cikin da ake fuskanta a ranar alkiyama. Watakila a hisabi mutum ya tike, ana ta'awu, ana ta'awu, abun ba daɗin gani. Sanadiyar yaye ma wancan bawan Allah bakin ciki, Annabi ya ce Allah zai yaye maka abin da zai faru a wajen hisabi. Annabi ya ce man yassara an mu'sirin, duk wadda ya sassauta, man yassara ala mu'sirin, duk wadda ya kawo sauƙi ma wani wadda yake cikin kunci, yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai kawo mai sauƙi duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, duk wadda ya suturta musulmi, ya rufa mishi asiri ko ya suturtar da shi, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na shirye wajen taimaka ma bawa, matuƙar bawan zai taimaki dan uwansa. Waɗannan su ne ayyuka na dukiya wadda za ka ribaci dukiyarka. Amma idan ba wannan ba, za ka sha mamakin dukiya, za ka sha mamakin dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alhakumu Takathur, ya ce ya qulu Ibnu Adam mali mali, ya ce zaka ji dan Adam yana kuɗi na, kuɗi na, dukiyata, dukiyata. Wa hallaka ya bana Adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce yanzu kai dan Adam kana da wata dukiya taka ce in ba abin da ka sa a gaba ka ci ya ƙare ba, aw labista fa ablait, ko kuma abin da ka sa a jikinka na tufa ko takalminka ko hularka ko mota ko wani abu da ka saya ka yi amfani da shi ka kashe. Annabi ya ce kana jin kana da wani abu a dukiyarka naka ne? Au tasaddaqta fa amdai, ko kuma abin da ka ɗauka kai sadaka ka miƙa. Annabi ya ce in dai dukiya ce, Annabi ya ce ba taka bace in ba ɗayan ukun nan ba. Abinci ne ka saya ka ci ya ƙare, Annabi ya ce to ka tsira da na bakinka. Tufa ne ka saya ka sa ka kashe, yanzu wacce take jikinka ai za ta iya shiga gado. Kaga yanzu ba taka bace, taku ce. Rigar da take wuyanka, Alhaji, har yanzu taku ce, domin yadda ka saka kuma za a zo a sata a gado, wani ma ya saka ta. Annabi ya ce to amma in ka saka ta mutu, ta mutu, Annabi ya ce to ka tsira da riga ko abin da ka miƙa sadakarsa. Yau idan ka ɗauki sadaka ka bayar, bayan an sha ruwa ka rasu, za a je a karɓo araba da gado ne? Annabi ya ce to ka tsira da wancan. Annabi ya ce in ba ɗayan ukun nan ba, Annabi ya ce ka daina damuwa da kuɗina, kuɗina, kuɗina. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka taimaki wadda za ka taimaka, in ka mutu ma buƙata ta biya. Ba laifi ba ne ka bar dukiya ma 'ya'yarka, matuƙar dukiya ce ta halal, amma kar kuma tara musu abin da za su rayu da shi ya sa kai kuma ka gagara hidimta ma kanka domin lahirarka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka yana daga cikin mafi alkhairin abin da Allah zai nufe ka da shi a rayuwa ka samu tsira a sauƙi shine sanya dukiyarka cikin hidima wa addini ko hidima wa bayin Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar suka taimaka daga abin da muka azurta su da shi a sirrance da kuma a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ce suna haka ne don su yi kasuwanci, suna fatar wata kasuwa da ba za ta yi kwantai ba, wata kasuwa da ba za a tafka asara a cikinta ba. In kai sadaka ka sha garanti kenan.
Garanti kenan. Amma idan ka saro ne kana jira ka sayar, komai zai iya faruwa. Amma in sadaka ne, to garanti ne wannan. To ka dinga duba nan, kana duba can. In ka sayi fili a nan, bai ka sayi fili a can. In ka sayi gida a nan, ka sayi gida a can. In ka yi tanadin abinci a nan, ka yi tanadin na can. In ka tsaya a nan, to za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce liwafiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu sakamakonsu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga falalarsa, ya ƙara musu saboda falala irin ta Allah. Innahu gafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai godiya da jinjina ne ma waɗanda suke da'a. Allah ya samu a cikinsu.